Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Zai yanzu nan na karanta a cikin Twitter. Sheikh Alfauzan, wanda yake shine babban malamin Larabawa da kuma za mu ce duniya gaba ɗaya, ya yi wata magana wadda take ta jarirai ce, ta yara ce, ba hankali. Wai yanzu ne za a gaya ma mutane musulmai cewa idan sallah ƙarama ko sallah babba ta faɗa ranar Juma'a, to sai ka yi zaɓe ɗaya wanda kake so, za ka yi Juma'a ko za ka yi sallar Idi. Wasu yanzu ake gaya musu. Kun taɓa ganin Larabawa ɗakin Ka'aba ko masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bi wannan dokai? Yanzu aka sani? To ni wallahi tallahi lokacin da ke sallata ta Juma'a wannan abu ya zo. Masu sallar Juma'a tare da ni suka tambaye ni, suka ce me za mu yi yanzu? Shura ne addinin Musulunci. Za mu yi sallar Juma'a mu ko za mu yi sallar Idi? Ni ba na son girman kai. Ba ina wallahi ba, ku bani da ni da Allah ce ina addini akan riya. Sai na ce masu kun ga abin da ya kamata. Mu ba nan muke zaune ba. Sai mun taho daga gidajenmu mu zo wurin aiki. Don me za mu zo mai sallar Juma'a? Kowa je sallar shi ta Idi. Ba da son girman kai. Kuha jahilan banza, jahilan wofi. An taɓa yin wannan a Najeriya tun da ban sani lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ba. Amma tun da Shehu Usman Dan Fodiyo ya mutu shekara 200 da 1804, yanzu muna shekara 222, an taɓa yin wannan. Ina Sokotawan suke? Ina 'yan gadon suke? Ko ni ma ɗan tsohuwar kasuwa, 'yan tsohuwar kasuwa me suke yi in sallar Idi ta faɗo ran Juma'a? To wallahi kowa da kowa ya tashi ya tsira. Ina gaya muku gaskiya, duk abin da kuke ba mai shiga aljanna tunda ba ku bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ban ce ba za ku shiga ba. Wallahi kowa ya tashi ya nemi aljannarsa ta tilasta ya yi karatu. Kuma kullum da kullum hujjata tana tabbata. Baka cewa wani malamin ka ne ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ka taɓa fahimtar addinin Musulunci ba. Ka wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi ibn Abbas ya ce duk lokacin da ka ɗauki littafin addini kana karantawa, to wallahi kana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me nake gaya muku? Wai yanzu wai Fauzan ba su sani ba. Jahilan banza, jahilan wohi, kuna bin su. To wallahi ku ci gaba. Kuma addu'a ta ce Allah ke amsa, har abada ba za ku fahimci addinin Musulunci ba sai kun zaɓi shugaba wanda yake in makkannahum fil ardi aqamu salat wa atu zakat wa amru bil ma'ruf wa naha anil munkari. Ba ku sani ba. Kuma wannan sallar ta karama ba Juma'a za a yi ta ba, za a yi ta ne ran Asabat akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ku je ku ta abin da kuke ta yi, wallahi ban da Abubakar na fi Abu Jahal farin ciki don saboda ba ku bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yana bakin ciki idan an bi shi, to na fi shi farin ciki wallahi tallahi. So yake shi a kibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki ko? To ni kuma bakin ciki nake yi. To ni ma ina farin ciki kun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina gaya muku gaskiya, a ci gaba da rayuwa, za a mutu, ni ma zan mutu. Assalamu alaikum.